Litinin, garuruwa da dama a arewacin Kamaru da ma tsakiyar ƙasar sun shiga cikin wani yanayi na Ville Morte, wato ƙauracewa ayyuka na yau da kullum, bayan kiran da ɗan takarar shugaban ƙasa ɓangaren adawa Issa Tchiroma Bakary ya yi domin nuna adawa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa wanda aka gudanar na ranar 12 ga watan Oktoba. A birane kamar Garoua, Ngaoundéré da Maroua, yawancin shaguna na rufe, ababen hawa sun yi ƙasa a gwiwa, yayin da jami'an tsaro suka mamaye tituna domin hana tarzoma. Issa Tchiroma, wanda ya bayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasan ga lissafin da jam'iyyarsa ta yi, ya soki sakamakon da kotun tsarin mulkin ƙasar Kamaru ta tabbatar, wanda ya baiwa shugaba mai ci Paul Biya nasara da kashi 53.66. Tchiroma ya bayyana cewa akwai muguwar maguɗi da ƙetare dokoki a manyan birane kamar Yawunde da Douala yayin da aka gudanar da zaɓen. Kuma ya ce jama'a su nuna rashin amincewarsu ta hanyar ƙin fitowa kamar yadda aka saba gudanar da ayyuka na yau da kullum. A wasu sassa, musamman Douala da garin Bafoussam, harkokin kasuwanci sun tsaya cak. A lokaci guda kuma, 'yan sanda da sojoji suna ƙarfafa tsaro a manyan hanyoyi da wuraren kasuwanci. Rahotanni sun nuna cewa an kama wasu matasa da ake zargi da shirya zanga-zanga. Ma'aikatar harkokin cikin gidan ƙasar Kamaru ya zuwa yanzu dai ta bayyana cewa kiran Ville Morte, wato haramta zirga-zirga kamar yadda aka saba yau da kullum, babu shi a dokar ƙasa kuma yana barazana ga zaman lafiya. Kakakin gwamnatin ya ce an ɗauki matakan kare rayuka da dukiyoyi tare da kira ga 'yan ƙasa da su ci gaba da gudanar da harkokinsu kamar yadda suka saba. Wasu 'yan ƙasa sun bayyana cewa suna goyon bayan kiran zaman lafiya, amma ba sa son ya kai ga durƙusar da tattalin arziki. Kamar yadda rahoton da jaridar Cameroon Tribune ta wallafa ya nuna cewa kiran bai samu karɓuwa sosai ba a kudancin ƙasar, inda harkoki suka ci gaba da tafiya, musamman a garin Yawunde, wanda shine babban birnin ƙasar Kamaru, da kuma Kribi. Sai dai masu sharhi sun ce wannan lamari na nuna yadda tashin hankali bayan zaɓe ke ƙara nuni da buƙatar sake fasalin tsarin zaɓe a ƙasar Kamaru. Wannan sabon mataki na siyasar Kamaru bayan zaɓe da ake ciki gaba da janye kansa yayin da gwamnati ke ƙoƙarin dawo da al'amura yadda suka saba. Jama'a na fatan samun zaman lafiya da gaskiya a harkokin zaɓe.
Gwamnatin tarayya ta Najeriya ta mai da martani mai ƙarfi ga kalaman tsohon shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya yi barazanar ɗaukar matakin soja ko dakatar da taimakon da Amurka ke baiwa Najeriya, bisa zargin cewa ƙasar ta gaza kare Kiristoci daga hare-haren 'yan ta'adda a arewa maso gabas. Mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa ya bayyana cewa Najeriya ba za ta lamunci wani tsoma baki da zai tauye ikon mulkin ƙasa ba, musamman ma a lokacin da gwamnati ke ƙoƙarin magance matsalolin tsaro cikin adalci da haɗin kan al'umma. A cewar gwamnatin, batun tsaro a Najeriya ba na addini ba ne, domin hare-haren da ake yi suna shafar mutane daban-daban, Musulmai da Kiristoci baki ɗaya. Kuma gwamnati tana aiki kafaɗa da kafaɗa da dakarun ƙasa da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa domin kawo ƙarshen wannan matsala. Wasu masana harkokin tsaro da diflomasiyya sun bayyana cewa wannan saɓani na iya shafar dangantaka tsakanin Najeriya da Amurka, musamman a fannin taimakon soji, leƙen asiri da tallafin tsaro. Sai dai sun buƙaci ƙasashe biyu da su ci gaba da tattaunawa cikin lumana tare da mutunta ikon juna. A yanzu haka, ofishin jakadancin Amurka a Abuja ya ce har yanzu ba a sami wani yanke hukunci na hukuma ba daga gwamnatin Amurka, kuma ana sa ran za a ci gaba da tattaunawa tsakanin ɓangarori biyu domin tabbatar da haɗin kai da zaman lafiya. Rahoton ya kuma nuna cewa duk da ƙalubalen tsaro, Najeriya na ci gaba da jaddada cewa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe na da muhimmanci, amma sai an girmama mutuncin kowace ƙasa da tsarin mulkinta kafin a yi duk wani abu. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa za ta fitar da Naira biliyan 11,995 cikin sa'o'i 7 domin biyan bashin da ake bin ma'aikatan lafiya da kuma alawus-alawus da aka tsaya da su tsawon lokaci. Wannan mataki, a cewar gwamnati, an ɗauke shi ne domin kaucewa yiwuwar yajin aikin ma'aikatan lafiya, musamman manyan likitoci, nas-nas da sauran jami'an lafiya da aka jima ana dakatar da alawus ɗinsu. Wasu Ma'aikatan lafiya da muka zanta da su sun bayyana cewa wannan labari ya zo ne daidai lokacin da ake matuƙar buƙatar kulawa a asibitoci. Wata ma'aikaciyar jinya a asibitin koyarwa ta Ahmadu Bello University Zaria ta ce, "Mun daɗe muna jiran wannan biya. Idan gwamnati ta cika alƙawarin, hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen gudanar da aiki da gaskiya." Sai dai wasu daga cikin ma'aikatan sun nuna shakku, suna cewa duk da alƙawuran da ake yi, sau da dama ana samun jinkiri wajen biyan irin waɗannan haƙƙoƙi. Masana harkokin lafiya sun bayyana cewa wannan biya zai iya rage matsin lamba a cibiyoyin lafiya, musamman a birane da karkara, inda ake fama da ƙarancin ma'aikata da kayan aiki. Sun kuma jaddada cewa idan aka tabbatar da wannan biya cikin lokaci, zai taimaka wajen inganta tsarin kiwon lafiya da ƙarfafa ma'aikata, musamman mata waɗanda ke ɗaukar nauyi mai girma a wannan fanni. A yanzu haka gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa biya zai fara nan ba da jimawa ba, kuma an kafa kwamiti na musamman domin tabbatar da gaskiya da adalci a rabon kuɗin.
Gobara ta lalata dukiyoyi a garin Yawuri. Wata mummunan gobara ta tashi a gidan wani mazauni garin Yawuri da ke cikin yankin Yelwa Central a jihar Kebbi, lamarin da ya yi sanadin asara ta dukiyoyi masu yawa a gidan Malam Isa Aliyu, wanda aka fi sani da Isa Nepa. Rahotanni sun nuna cewa gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 12 na ranar Alhamis 30 ga watan Oktoba shekarar 2025 a yankin da ke kusa da filin idin Sarkin Yawuri. Bisa ga bayanan da aka samu, ba a rasa rai ba, sai dai dukiyoyi da dama sun ƙone ƙurmus, ciki har da tufafin sawa, keken ɗinki, babur, katifu, firjin, kujeru, talabijin da kuma gidan gaba ɗaya. Da yake jawabi a gaban manema labarai, Malam Isa Aliyu Isa Nepa ya bayyana cewa lokacin da gobarar ta tashi babu kowa a cikin gidan, domin iyalansa sun je asibiti domin duba mara lafiya.
To, lamarin da ya kasance, ko da yake bani nan, matana ta fita, yarana kuma suna makaranta. So da ko da wata ta zo haka, yaran da suka zo, yaran makwabtana sun shigo haka, sai suka ga hayaki. Ko da suka ga hayaki sai suka fita da kuwa suna ta faɗi, "Ai gidan Mama Amar ya kama da wuta, Mama Amar ya kama da wuta." Ko da aka zo kawai aka ga wuta ya yi sama, gobara ya tashi. Kaga musabbabin wutan kenan. An bincika ba a san menene mafarin wutan ba, haka dai aka ga wutan dai kawai ya tashi. To abun mashin, kayan turamen zani na wanda ake kawo ma ɗiyana ɗinki da sauran kayan tufafin da suke sawa gaba ɗaya babu shi, hatta ma da ma firjin da keken ɗinki ba haka ɗin. Alhamdulillah, nan ka an gode ma Allah, ba yaro da ya samu matsala ko kuma ba wanda ta samu matsala cikin.
Yaran makwabta ne suka fara ganin wutar tana tashi, ba mu san musabbabin gobarar ba har yanzu, kuma lokacin da abin ya faru babu wutar NEPA, don haka ba ita ce sanadi ba. Na bar wa Allah, shi ne mai ƙaddarawa ya kuma bani mafita ta alhairi, in ji Isa Nepa. Malam Isa ya yi kira ga hukumar SEMA ta jihar Kebbi ta
Ke nema daga hukumomi?
Eh, gaskiya inda hali kan gaskiya ina neman tallafi saboda ni mai ƙaramin ƙarfi ne. Gaskiya na Allah, inda hali gaskiya insha Allah.
Na'am. To kawo yanzu a ina iyalanka suke?
To iyalaina suna ɗan kwana wani gehe ne har a gyara abin da kenan.
Na'am. Masha Allah.
Ina roƙon gwamnati da hukumomi da ke da alhakin taimakon jama'a da su taimaka da abin da za su iya.
Hukumar da ke lura da ma'aikata a jihar Gombe ta bayyana cewa tantance wannan ma'aikata zai samar da ware ma'aikata na gaskiya wanda ba sa zuwa bakin aiki da kuma wanda suka tafi hutu ko aka ba su damar tafiya karatu. A jawabinsa, shugaban kwamitin kwarya-kwaryar tantance ma'aikatan, wato Musa Jonga Hina, ya bayyana mana cewa.
Sunana Musa Jonga Hina, ni ne chairman na Technical Committee Physical Verification 2025.
To ya za ka bayyana mana shirye-shiryenku game da wannan tantance ma'aikata da za a fara yi?
Yanzu a batun shirye-shirye, akalla yanzu a yau dai hakan na yanzu mun kusan kashi 95, kuma muna sa ran insha Allah zuwa gobe da safe za mu kai zuwa 99.5 in Allah yarda.
Ko ya kuka tsara wannan tantancewa? Za ta gudana ne daga ma'aikata zuwa ma'aikata ko dai a matsayin tsarin albashi da ake biyan ma'aikaci? Ya kuka tsara abu?
Shi mun tsara wannan verification da za mu yi shi ma'aikata ma'aikata, wanda kuma muna sa ran za mu fara da Government House, kuma a kowane rana muna sa tsammanin akalla ba mu yi ba za mu mutane 200.
To daga ƙarshe, menene fatanka game da wannan abu da kuka tunkara?
Fata na shine daga ƙarshe mun gama wannan aikin, muna fatan za mu samu record na yawan ma'aikatanmu na Gombe State wanda suke secondment, leave of absent, sannan da yawan directors da muke da shi a Gombe State, da yawan cadres da muke da shi a Gombe State. Sannan a cikin aikin da muke za mu yi, mai yiwuwa akwai wanda ya kamata a masa promotion tun da daɗewa ba a masa ba. So on the process of aikin muka zo muka fahimci ya kamata ka maka promotion ba a maka ba, za mu recommend a maka promotion ɗinka, a ɗora ka a daidai inda ya kamata kake.
Malam Musa Jangahi na kenan, shugaban kwamitin tantance ma'aikata da za a yi a jihar Gombe, inda ya bayyana cewa suna tsammanin tantance ma'aikata kimanin 7,000 a ma'aikatu daban-daban na jihar Gombe ƙarƙashin gwamnatin Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya.